Tirƙashi. Ashe dai dama Yarima Sultan shine ya sa jami'an tsaro su kama Prince Bello su kai shi gidan kurkuku su rufe. Inda a yanzu haka tuni dai asirin Yarima Sultan ɗin ya bayyana bayan gudowa da Prince Bello ɗin ya samu ya yi daga gidan kurkukun. Asalin yadda Prince Bello ya gudo daga gidan kurkukun shine haɗa baki da ya da wani jami'i tare da yi masa alƙawarin miliyan 20. Inda a yanzu haka bayan jami'in ya fito da Prince Bello, a yanzu haka ya turo da mai martaba mahaifin shi sarki wasiya na irin ƙalubalen da ke shiga. Sannan a ƙarshen wasiyar, Prince Bello ya bayyana cewa, "Baba, ku taya ni da addu'a, idan har na dawo gida lafiya zan ƙarasa baka labarin abin da ya faru. Idan kuma baba har ban dawo ba, to ina roƙonku da ku yi min addu'a, domin dai a yanzu haka jami'an tsaron sun bazama nema na. Sannan ina roƙonku da kar a taimaka a haɗa auren Gimbiya Fa'iza da Yarima Sultan, domin babban burinsu shine da zarar sun aure ta su karɓe sarautar daga gidan su mai da ita can gidan sarkin Yamama ɗin." Inda a yanzu haka dai Prince Bello ya bayyana hakan ne bayan samu da yi da nasarar fetowa daga wannan kurkukun. Inda a yanzu haka mai martaba ya fashe da kuka tare da jin tausayin ɗansa, inda ya ƙara da cewa, "Wallahi Prince Bello ka cika ɗan amana," domin dai idan ba ku manta ba, mai martaba tun ba shi da lafiya Prince Bello yake ƙoƙari wajen ganin ya nemo wa mahaifin nashi magani da sauran dai wasu manya-manyan abubuwa. Wanda idan ba ku manta ba, ai Yarima Prince Bello shine ya turo wannan mai maganin har ta kai da ya ba wa sarki magani, kuma sarki ya miƙe a take a lokacin. Amma masu kallon mu da masu sauraron mu, kafin mu ci gaba da tafiya a cikin wannan fim ɗin, muna roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Tirƙashi. Lalle babu shakka akwai gagarumar ƙura a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Gidan Sarauta ɗin, inda a yanzu haka mun ga irin yadda Yarima Sultan ya samu gagarumar nasarar gudowa daga wannan kurkuku da Yarima ɗan sarkin Gabas, ko kuma na ce ɗan sarkin Yamama, wanda kuka fi sani da Yarima Sultan, ya sa aka kai shi. Inda bayan ya gudo ɗin ne turo da mahaifin shi wasiya, su Fulani kuwa da Gimbiya Fa'iza ba su ji daɗin zuwan wannan wasiya ba, domin dai hankalinsu ya yi matuƙar tashi a lokacin da suka ji an ce ai Yarima Sultan shine ya turo da Yarima Prince Bello shine ya turo da wannan wasiya. Sannan kuma duk dai a cikin wannan shirin fim ɗin, idan mun koma a ta daga gefe, ana nan ana ta shirye-shiryen yadda za a gudanar da gagarumin shagalin bikin Gimbiya Fa'iza da kuma mijinta ɗan sarki wanda kuka fi sani da Yarima Mu'azzam, ba Gimbiya Fa'iza ba kai, za a sha gagarumin shagalin bikin Yarima Mu'azzam da Badariya a dai cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Gidan Sarauta ɗin. Amma shin ku kuma me za ku ce game da wannan lamari? Mu dai masu kallon mu da masu sauraron mu, wannan kenan. Sannan duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta fa, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Mun gode sosai da zuwa Amana Blogs TV.